Kake haka, mai gida?
Dan wake ba za a yi ba. Ko gidanki ne?
Mai gida, ka hana ni kiwo, kuma yanzu sana'ar ma hana ni za ka yi, mai gida.
Ba za ki yi ba. Ko gidanki ne?
Ni da filin mahaifina?
To.
Filin mahaifina?
To, filin mahaifinki ne, ni kuma bulo na ne wannan duk da aka yi ginin gidan nan. Kakaf.
Oh, bulan ka ko?
Bulo na ne.
Bulan ka ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Dama ga dara taka kenan, bulo ne, ka zo ka ebe bulan ka.
To, ba zan ɗebe ba.
Sana'a ce ba fashi.
Zan fita.
Sana'a ba fashi.
Zan fita ƙofar gida.
Na je gaya maka ni sana'a ba fashi.
Zan shara miki tafi uwa ne.
Sana'a ba fashi.
Zan ci mutuncin ki.
Ai dama ka saba. Ai dama ka saba.
To, bari na fita wajen ga wanda zai ga wanda zai zo ya sai Sarkin marasa mutunci, ba wani wanda zai shigo nan gidan siyan dan wake, na hana.
Sana'a ce babu Ka fita. Dan wake kuma sai na yi dan wake a gidan nan, sai na yi dan wake, na ga wanda zai hana ni.
Tunda baki san mutunci ba.
Eh, dama ina na san mutunci.
Ke uwale, ke uwale.
Ai ba zancen wani wannan, kai na ɗora dan wake a gidan nan.
To, bari mu ga me.
Wannan bakin ciki haka, babu kiwo, babu sana'a.
Kiwo, babu sana'a.
Ai ina, ai ba ina, sai na yi wannan sana'a. Ah, la ilaha illallah, wannan bakin ciki. Me za ka yi da namiji mai bakin ciki?
Kai Lado.
Allah ya taimake ka.
Ka san dalilin da yasa nace a kira ka ka zo nan?
A'a, ranka ya.
To, abin da kake, maƙotanka su suka taru suka kawo ƙararka nan fada. Kai kullum gidanka a cikin tashin hankali, sai ka ce mayaƙa aka tara. Kullum a cikin faɗa, ka hana maƙota bacci, ka hana su kwanciyar hankali, har sun gaji sun zo sun kawo ƙara. Ai kaga sun gaji da yi maka kara. To, irin wannan abun ba na son.
Gaskiya ne. Lado, ka kiyaye.
Ba komai, malam.
Ba ka da shaidu sai makota. Hankali duk ka tayar da mutane hankali, inda ka san kiyama ce ta tsaya. Wannan irin sha'ani ne. To, a ji tsoron Allah.
Ne gaba ɗaya abun nan fa ba laifi na ba ne. Gaba ɗaya ba laifi na ba ne. Dan ƙarfe ɗaya baya amo. Matan nan ni kullun da na shigo ta tsakurin nan, ta tsakurin nan, ta tsakurin nan, da ta zunguro ni. Ni ko ba ni da haƙuri. Dan da nan sai in harzuka, sai ka ga mun kace me.
To, abin da zan gaya maka.
Allah ya taimake ka.
Ka ji.
Ina jin.
Kuma ya shiga jikinka. Gaskiya ne. Ran da duk na kuma jin wani abu makamancin wannan, wallahi wallahi ka kuka da kanka.
Ranka ya na tuba.
Me ya amfani irin wannan lamari?
Na tuba, insha Allah ba za kuma ba.
Yaron malam.
Allah ya baka nasara.
Ba kai jama'a suka ce gashi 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 ka zo ka gayan ba?
Kwarai ma ƙwarai.
Na tura su kira min.
Kwarai. Ai ya san an yi.
A dan yin an yi, ranka ya daɗe, amma Allah yadda daga wannan ba za a ƙara ba insha Allah.
A'a, shi mai gari ma ya ce kama ƙara mana. Ai in ka ƙi ta wata hanyar, to akwai wata hanyar ai.
Lado.
Allah ya taimake ka.
Tashi je ka.
To.
Kaga.
Eh, ranka ya
Amma fa ka kiyaye.
Ranka ya daɗe, insha Allah babu abin da zai kuma faruwa.
A to.
Eh, ai zaman lafiya ya fi komai.
Ga lafiya.
Masha Allah.
Ku ga lafiya. Ana magana kana kana ke kifa da kai sarki. Ai ranka ya daɗe, irin wannan 'yan zamanin ai sai mu 'yan zamani daidai muke da.
Yaron malam. Abin da nake so da kai, sai fa da daddare ka canja kaya yadda ba za a gane ka ba. Ka zaga ka jiyo min labari. Ai na fahimci abin da yake nufi.
Ya tsira. Ya tsira. Ban Allah, ya aka yi? To, ba a yi.
An daina ne ko?
An daina.
Ba a yi.
An daina.
To, shi ga.
Yawwa, kan kuma ganin ka kuma a nan ƙofar gidan. Wannan da ganin sa zai rufe zakara. Billahi, wannan in ya ga zakara na gaba zai, wannan ba ma dan waken da ya kashi ba. Bayan Allah, ina zuwa ne haka?
Dan wake zan an.
To, an daina.
Dan wake.
Eh, an daina.
Ya ƙare ne?
A, an daina ne kwata kwata. Eh, sai a je a nemi wani maganin yunwar, amma ba a gidan Barau ba, an daina dan wake.
To, masha Allah.
Dan tsaya yarinya. Ina za ki je?
Zan je an so dan wake.
To, an daina.
Ban gane an daina ba, ci kuma na bayar da kuɗi.
Ko tun bara kika bayar, an daina dan wake a nan gidan. Marar kunya.
Uwaliya!
Ai dai ba.
Ke gan shi nan gun ya ce ba zan siya dan wake ba.
Ni ne nan mai gidan nace ba za ta shigo ba, an daina sayar da dan wake a gidan nan. Ke koma, an daina daga yau. Nace ki koma.
In ba ma kaddara ba ma, me zai sa ni zan siya dan wake? Dan na wuce ko ina rana siya na, in ba ma kaddara ba ma.
Kwarai kuwa, to kama gabanki.
Mai gida, sai shan kunun da kake ta ma daɗi ne.
Wallahi ai.
Mai gida, ni ban taɓa ganin irin wannan sakarcin ba. A ce matarka ta samu aikin yi amma kuma mijinta yana bakin ciki?
Waye?
Uwa ne mai dan wake.
Ni ma ina jin labari. Amma ki sani wani lokaci su matan In mace ta samu sana'a kawai sai ta koma ta ci ta rinka rena mijin.
A'a mai gida.
Allah sai ta koma rena mijin.
A'a mai gida, ba haka ba ne, kawai fa taimakon sa take.
Ai tara mazan nan da take a cikin gida wajen cinikin dan wake a nan ransa ke ɓaci. Ƙarshe za ta iya komawa ta rinka mai kunu iya fita ta.
Au, kai ma goyon bayan nashi kake kenan. Duk garin nan fa. Anya kuwa mijinta nan ba ikon Allah, Allah ya rufa asiri, sai ka ce wanda bai da hankali.
A'a, kuma ke abin da kika sani maganar zancen awon igiya ne shi, ai ya ma fa awon igiya sai dai taɓin jaka.
A'a, ina ga mutumin na awon igiya ne. To Allah ya rufa asiri. Kana tunanin ko ni na samu sana'a ba za ka bar ni in yi ba kenan mai gida?
Ba ai halin ku ba ɗaya ba ne. Halin ku ba ɗaya ba ne, ni na ya san hana ki.
Ai shi yasa nake son ka mai gida. Ina son ka sosai mai gida. Kai fa rabin raina ne.
Ayo Allah na.
Mai gida na kenan.
Ni kaina munna zan yi.
Shi yasa nake son ka ai, Allah ya bar min kai.
Allah ya baka nasara. Waɗannan su ne mutanen ƙofar kudu. Na'am, wanda suka kawo ƙorafi akan na uwale.
A ranka daɗe an yi. Ni da wannan bawan Allah wakilci muka yi na unguwa. Muka ɗauko kafa muka kawo kukan mu gare ka. Wannan bawan Allah na uwale abubuwan da ike babu kyauta a ciki. Babu dama a ce yara su zo za su wuce ta ƙofar gidansa ibigi. Baya ganin kan kowa da gashi, baya raga wa kowa, matarsa ma bai ƙyale ba. To saboda kar a samu matsala wata rana wasu su yi zuciya su ga za su ɗau mataki da hannunsu. Yasa sai muka wakilci jama'ar unguwa muka ɗauko wannan magana muka ce ga na uwale mu kashi gaban karan kai daɗi. Abin da ya kawo mu.
To abin da nake so, madalla, kun yi abu mai kyau. Kai kuma a matsayin yadda kake na yaro, ai ka zama babba. Ka wakilci jama'a don kada a yi hairani, ka kwantar musu da hankali kuka taho iyaku. A na ji daɗi, na gode. Kuma daga yanzu nan ka zama wakilin mai unguwa na Ƙofar Kudu. Ka ji ko? Ka zama mataimakin mai unguwa, yaron malam. Shine mataimakin mai unguwa a nan. Liman, wannan lamari ai yayi.
Alhamdulillah. To na uwale. Sannan za a baka auren yan nan sai da aka faɗi sharaɗa, ci da ita, shayar da ita, kula da ita, kula da tufafinta da mutuncinta. Yanzu haka aure yake.
Ni liman wai ba ayar da aka ce ni ta kula da ni? Babu aya da sai aka ɗebo munafukai maimakon a shi na san zaman da nake da kai. Ji nake za ku taru a yi rukuni a unguwar a gaya mun ga daidai ga ba daidai ba, shine aka zagaye aka yi aka to nan gurin mai unguwa saboda munafukai ne faran kai daɗe, duk munafukai ne wa'annan. Muna da masu labewa ma a bayan gidana suna ji wai ko muna hayaniya, duk na san su, duk ba wayan da ban sani ba, duk munafukai ne nan, munafukai ne man. A ce neman mai unguwa ake yi ni ban sani ba. Duk munafuncin ku kuma sai an banni. Mu haka muke, mu haka muke. Ni da matata an ba mu haushi ba da daddare, to ni in ba mu faɗa ba ma jikina ba tsima yake yi. Don haka mu haka muke, kuma ba wanda ya isa ya canja mu.
Na uwa dai.
Allah ya taimake ka. Nan kai ɗaya munafukai ne mutanen nan, munafukai ne.
Amma ni kake gaya munafukai ne?
Shi kuma liman me naka?